تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan yammaci na Litinin. A yau muna 5 ga wata na Zulqa'ada, shekara ta 1445, wanda ya dace wa 13 watan 5, miladiya ta 2024. Za mu darasi na huɗu a cikin littafin Nawaqidul Islam. Mun tsaya a daidai annaqidu thalith, abinda yake warware addinin mutum, abinda yake warware musuluncin mutum. Abu na uku shine abinda malam ya ambata da cewa rishin kafirta wanda addini ya kafirtar da shi, ko kuma ka nuna cewa ai abin nan da yake kai a bar kowa ya nashi, aka je can za a tantance waye yake kan daidai, waye yake kan ba daidai ba. Bayan Ubangiji subhanahu wataala ya sabkar da Alkur'ani mai girma, ya aiko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya gama bayanin ayyukan kafirci kaf. To lalle dukkan aiki kaza wanda addini ya ware a matsayin cewa kafirci ne, duk wanda aikata shi za a lissafa shi a matsayin waɗannan mutane. Allah kare mu. Za mu tashi annaqidu arrabi'u, abinda yake warware musuluncin mutum, abu na huɗu. Malice qala Shaykhul Islami Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, yace: arrabi'u man i'taqada anna ghayra hadi nabi sallallahu alaihi wa sallam akmala min hadihi. Annaqidu arrabi' shine duk mutumin da ya kudurce a cikin zuciyar shi cewa anna ghaira hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallama, cewa wata shiryarwa daban ba ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, idan ka yarda cewa akmalu min hadihi, ta hi cikantuwa, ta hi kamala, ta hi shiryarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk mutumin da ya ƙudurci haka, au anna hukma ghaira, ko kuma hukumcin wani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ahsan min hukumihi, kace yahi kyawu sama da hukumcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan duka iya daga cikin abin da zai warware musuluncin mutum. Kadarta cewa, kudurtawa a cikin zuciya cewa wata shiriya ko wata hanya da wanda wane ya zo da ita ko wane ta yi hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to wannan duk wanda ya kudirce wannan a cikin zuciyar shi ya kafirta. Allah kare mu. Mali ce kallazina yufaddiluna hukma tawaghit ala hukmihi, kamar waɗanda suke fifita, suke gwammacewa cewa ina ma a ce hukuncin ɗagutu ko kuma hukuncin ɗagutu shi yahi sama da hukuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mali ce duk wanda ya kudurce waɗannan abubuwa, fa huwa kafirun, wannan mutumin ya kafirta. Kenan kaga anan bayanin da malam yake cewa man i'taqada anna ghayra hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallam akmala min hadihi, idan ka yarda cewa tafarkin wane ko shari'ar wane tahi sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tahi shari'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, to lalle wannan mutumin ya bar hanya wadda take ta addini, saboda karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu wata karantarwar da take kamancecce da ita. Barantana har ka ce ai ga wani abu kaza ya hi na manzan Allah, babu wannan, kowa ya zo da shi, ka'inun man kan. Au anna hukma ghayrahu ahsan min hukumihi, ko kuma ka kudurta cewa wai hukumcin wani ya yi kyawu sama da hukumcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama game da abin da mazalla ya yi bayanin shi.
Na abin da ya shahi alƙalanci a tsakanin jama'a ne, na abin da ya shahi tsarin zamantakewan yau da gobe ne, na abin da ya shahi hukuncin kaza da hukuncin kaza, to dole ka yarda cewa na manzan Allah ya hina kowa sallallahu alaihi wasallam. Saboda mi? Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hukuncin da zai ba da gaba ɗayan shi hukunci ne nawa? Na Allah. Allah cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ba wani abin da manzala yake furucin shi akan san zuciya. Duk abin da kaji ya furta ya ambata, Allah ce in huwa illa wahyun yuha, sani cewa tabbas wahayi ne wanda aka yi a gare shi sallallahu alaihi wasallam. Daga to hukumci manzala shine hukumci gaba da na kowa. Duk wanda ya yarda cewa akwai wani hukumci wajen na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da hina manzo Allah, wannan mutumin ya kafirta. Allah ke cewa inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Allah ke cewa lalle mu ne muka safkar da littahi a gare ka saboda kai hukunci tsakanin mutane game da abin da Allah ya nuna maka na shari'a. Wala takul lil kha'inina khasima, kar ka zamanto game da abin da ya shahi masu ha'inci, kar ka zamanto mai jayayya a gare su ko kuma mai nema musu haƙƙin su kuna makamancin wannan. Sannan Allah ya ƙara cewa anihkum bainahum bima anzalallah, kayi hukunci a tsakanin mutane game da abin da Allah ya sabkar a gare ka. Kenan duk abin da manzala zai ba da na hukunci, to wannan hukunci ne daga Allah subhanahu wataala. Allah ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Fala wa rabbika, ba sai na rantse da Ubangijinka ba, yani Ubangiji kenan yana rantsuwa da kanshi da kanshi. La yu'minuna, mutane wa imaninsu ba yanda za a iya samu gindin zama, hatta yuhakkimuka, har sai sun alƙalantar da kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama fi ma shajara bainahum, a cikin dukkan wani rigima da ya taso tsakaninsu. Duk inda aka samu kace nace, sai a ce to kai bari naka, kai ma bari naka, kai ma bari naka, mu ɗunguma mu koma mu ji fadar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mai manzon ya ambata. Allah ya ce summa la yajidu fi anfusihim harajan. Sannan bayan an alƙalantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ba abin da manzon Allah ya ba da a matsayin hukunci, kai mutum mai imani ba za ka samu ba a cikin zuciyarka harajan, wani kumci ko wani damuwa, mimma qadaita wa yusallimu taslima, game da abin da manzon Allah ya hukunta zaka miƙa wuya miƙawa. Wannan shine imani. Allah ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Allah ce baya halatta, baya cancanta ga dukkan wani mai imani namiji ko mace, idan Allah da manzan shi suka zartar da wani al'amari, ya zama to a ce kana da zaɓi, babu wannan. An yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Allah ce ku sani wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba wa Allah da manzo, wannan mutum haƙiƙa ya bace bata wanda take mabayyaniya ƙarara. Kaga kenan hukum maganar malam da cewa duk wanda ya ci ya yarda cewa wani hukunci wanda ba na manzan Allah ba ya yi kyawu akan na manzan Allah, to kaga tabbas ka ta Allah da manzan shi, ka bar musulunci. Da ka ai hattara, ai hankali, Allah kare mu. Malai ce ya bayyana ƙarara kallazina yufaddiluna hukma at-tawaghit, kamar waɗanda suke fifita hukuncin ɗagutu ala hukumihi, akan hukuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga abin da manzon Allah ya hukumta, sannan kuma sai su tahi zuwa ga dokoki irin na ƙasa, dokoki irin na ɗan adam, su bar dokokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk mutumin da zai fifita dokoki na demokuraɗiyya ko dokoki na kaza akan hukuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, za mu zo mu ji karkason mutane a wannan ɓangaren. Idan ka ce at-taghut ko at-tawaghit, at-tawaghit jam'i ne na at-taghut. Idan ka ce at-taghut shine duk abin da aka wuce iyaka, abin da bawa ya wuce iyakan abin akan shi, ko ya zama abin bauta ne, ko ya zamanto abin bi ne, ko ya zamanto abin yi wa da'a ne.
Abinda addini ya karantar shine, misali an ce abinda yake mahaifa a gare ka wajibi ne kai biyayya a gare su, wannan haka yake. Amma a cikin wannan biyayyar ba za ka ɗauko haƙƙin Allah ba ka ba su. Kenan saboda kakkai tajawuzul hadd, kakka wuce iyaka. An ce tauqirul alim, girmama mutumin da yake malami ne. To ko ba ce ba ka ɗauki wasu abubuwan da ake yi wa Allah ko wani abin da yake haƙƙin manzon Allah ne shi kaɗai sallallahu alaihi wasallam, ka ce ai ulama'u ne su ma magada annaba da ka sha bari a mashi a bi za ku yi. Kenan a duk abin da addini ya ɗora ka, kar ka wuce iyaka. Iya daga cikin hanya ta harko ta ɓacewa, wuce iyaka, zurfafawa. Abin da ba a sa kuma sai ku ce kai yanzu abu kaman abu kaza, ai bari kawai shikenan, bari ku yi zarra, ku wuce shari'an ma. To in kuka wuce shari'a kuma kun zama wani abu daban. A manzannin da Allah ya turo, Allah ya yi umarni akan an musu da'a, dole ne, ba zaɓi ba ne ba. Amma kuma za ka ɗauko haƙƙin Allah ba ka bai wa manzon da Allah ya turo. Haƙƙin Allah iya na a matsayin haƙƙin Allah, sannan kuma haƙƙin bawa yana na a matsayin haƙƙi na bawa. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ɗauki wani daga cikin sahabbai yake ce atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah. Ka san me haƙƙin Allah akan bayi, ka san me haƙƙin bayi akan Allah subhanahu wataala. Ashe akwai haƙƙi wanda yake ya keɓanta da Ubangiji subhanahu wataala, shi kaɗai ake ma. Da haka ɗagutu shine duk wani abin da aka wuce iyaka a kan shi, iyaka shari'a kenan. Da haka faɗagutu kulli qaumin kulli qaumin man yatahakamuna ilaihi ghayra Allah. Ɗagutun kowace al'umma wanda za ku riƙa ɗunguma kuna kaiwa hukunci zuwa gare shi ba hukuncin Allah da manzan shi ba, ko bauta wani Allah, ko bin wani Allah subhanahu wataala tare da bashi haƙƙi na Allah subhanahu wataala, wanda duka ana kiransu da suna ɗagutu. To a nan malam maganar da ya cewa hukuncin alƙalantar da wani akan wata mas'ala, kuma ga mas'alar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a barta a ɗauka a kama na wani, duk wanda ya haka ya kafirta. Allah ce man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika hum madha fa ulaika humul kafirun fa ulaika humul fasiqun fa ulaika humuz zalimun. To a nan abin da za mu ɗauka shine miye hukuncin wanda yayi hukunci ba da abin da Allah ya sabkar ba. Abu na farko, mutane kashi ne daban-daban, ba za ka musu kuɗin goro ba. Da haka za ga ayan matami ta karkasa daban-daban, an kira su zalimai, an kira su fasikai, an kira su kuma kahurai. Man hakama bi ghairi ma anzalallahu li hawan aw sum'a aw li mansibin, wanda ya hukunci da abin da ba da abin da Allah sabkar ba, kai hukunci da wata doka ta wani ba dokar Allah ba, saboda son zuciya kawai, ko saboda wani matsayi da aka baka kaɗare. Wa huwa ya'taqidu anna hukma Allahi afdal min ghairihi. A daidai lokacin da a cikin zuciyarka ka yarda ka samu sakankancewa na yankan shakku akan ta hukuncin Allah shine abin da ya kamata a cikin zuciyarka. Amma a zahiri haka kuma ana aiki da mi da wasu dokoki wanda Adam ya rubuta. To mutumin da ya kasance haka fa huwa murtakibu kabiratin min al-kaba'ir. Ka hau wata kabira daga cikin kaba'ir ne, ba ka huri ba ne kai. Saboda a zuciyarka ka yarda hukuncin Allah shine mi shine hukunci. Ka yarda dokar Allah ita ce ta cancanta da bayin Allah. Illa Allahumma kana yin abin da kake kai na hukunci da wani abin da ba Allah sabkar ba, ga saboda son zuciya ko kuma saboda wani ka na rayuwa, amma a cikin zuciyarka kana da gamsuwa cewa na Allah shine daidai. Kana na a matsayinka na musulmi mai sabo, wannan abin da kake aikin sabo ne. Kaso na farko kenan. Kaso na biyu, man hakama bi ghairi ma anzalallahu mu'taqidan annahu afdal min hukmi Allah fa huwa kafir. Mutumin da ya hukunci ba da abin da Allah ya sabkar ba, amma a cikin zuciyar shi yana gama cewa ai shi ne ma abin da ya kamata yi. Yana ga yaushe za a komo shari'ar can al'ummar ta wuce shekara 1400 da wasu abubuwa, a ce a zo a yi ta a yau, duniya da aka waye aka ci gaba aka yi kaza aka yi kaza. To duk mutumin da yake da irin wannan kudirin, wannan mutumin kahuri ne, babu shakka akan haka. Wanda ya hukumci ba da abin da Allah ya sabkar ba, Kuma ya samu gamsuwa a cikin zuciyar cewa wannan abin shine daidai ba na Allah ba, wannan mutumin kafiri ne. Da haka sai wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, sai ta sabka akan shi. Allah kare mu. Wanda wannan matsala kuma akwai ta da yawa a cikin musulman yau, illa Allahumma wasu akan jahilci ne. Wani yana ga a yaushe za a zo a yi shari'ar musulunci ko kuma shari'ar Allah, yana kamar kayan tashi hankali ne. Babu abin da yake daidai da bayin Allah sama da shari'ar da Allah ya sabka a gare su. Ita ce salihatul li kulli zamanin wa makan, daidai ce a kowane zamani, sannan kuma a kowane waje, sannan kuma akan kowace al'umma. Sannan abin da yake wajibi ɗan adam ya riƙa tunawa, kar ya mance shi halittan Allah ne. Allah ya halicce ka, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Ka huto duniya ka ɗan san abin da ka sani, Allah ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Wani ɗan askone ne aka ɗan askona muku na ilimin, ba komai kuka sani ba, kursunguman jahilai ne, ba abin da muka sani. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine ya sani, mu ba abin da muka sani. Da haka ubangijin da ya halicce mu ya yi mu sanin cewa mu su wane ne, sai ce bayina ga tsarin da za ku rayu a kan shi, ku zauna lahiya, ku mutunta juna, wani ba zai zalunci wani ba, wani ba zai yi kaza ba, za a rayu cikin izza da mutunci da ɗaukaka. Sai bawa yake ga a'a, ai gwanda ya aiki da wasu dokokin da la'alla ma wani arni ne ya rubuta su. Allah kiyaye. Da haka dai ko an tilasta maka kayi aiki da waɗannan dokoki, to amma gamsuwa da su a cikin zuciyarka shine matsala a gare ka. Dole ka yarda na Allah shine daidai, amma kuma yin shi, aikata shi tare da son zuciya ne ko kuma ba yanda za ka yi, wannan hukuncin shi daban, ba za ka zama kahuri ba, kana a matsayinka na musulmi. Amma ka ce ka samu gamsuwa saboda ku yan bariki ne, ko ku kun waye, ko ku karanta duniya, ko karanta kaza, da haka ma ai shine ma abin da ya kamata a ce hukuncin da ba na Allah ba. Subhanallah, wannan kafirci ya zo. Abu na uku, man hakama bi ghairi ma anzalallahu natijata khata'in fi ijtihadin, mutumin da ya hukunci da abin da ba Allah ya sabkar da shi ba a sakamakon mai kuskure na ijtihadi, yana tsammanin gwargwadon abin da ya dogara da shi cewa wannan shine shari'ar Allah, alhali ba haka nan ba ne ba. Sannan wannan mutumin da ya ijtihadi wa huwa ahlul lil ijtihadi, ya cancanta yayi wannan ijtihadin nan, duk da kuskure shi lada za a bashi kuma ana. Dalili aka haka hadisi Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah kare yarda gare su, yake cewa ya ji da kunnen shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa idza hakama al-hakim fajtahada thumma asaba falahu ajran. Idan alƙali yayi hukunci ya zamanto ya ijtihadi sai ya samu daidai da shari'ar Allah, to iya da lada kala biyu. Wa idza hakama, idan kuma yayi hukunci yayi ijtihadi sai ya kuskure, a lokacin ma za a bashi lada ɗaya. Saboda me? Saboda wannan ijtihadin da yi kuma ba da gangame ba. Amma irin 'yan mursisi cewa mu duniya an waye an yi wane ne, kuka ce ai ku shari'ar wani Allah ita ce daidai, to wannan kafirci ne, Allah kare mu. Da haka mutum yayi hankali, duk dokar da ba ta Allah ba ka zauna a matsayin cewa kai mukrah, tilasta ka ne akai, ko kuma kana yin shi ne akan son zuciya. Amma shari'ar Allah ita ce shari'a. Shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya bayyana wa al'umma ita ce shari'ar Allah. Kuma dole kai imani da haka, kuma ka riƙa zaman jiran dakon cewa Allah kawo irin wannan lokacin da za a yi hukunci da abin da Allah ya sabkar. Tsarin dimokuraɗiyya waye shi? Ɗan adam ko? Ɗan adam ya mulki kanshi da kanshi. Ku taru ku ga waye ya kamata ya zama shugaba a cikinku. Bi ghaddin nazar, ba tare da duba cewa ba waye ke da cancanta, a kawai waye yake da ƙuri'a da yawa. Kuma a cikin haka yin su da kansu suka rubuta cewa mafi yawancin zaɓen da ake a cikin ƙasashen Afirka akwai tazwir, arin gizo na ƙuri'a da juya akalan ƙuri'a. Wane ya ci a ba wane, wannan ya zama sunna ma'arufa a cikin zaɓen ƙasashen Afirka.
Su suka faɗi, yana na rubuce a cikin littafin da ake karantar da yara a cikin lakwal daban-daban. Kowa yarda a cikin matsalolin ƙasashen da aka ba su 'yancin kansu, a cikin matsalolin akwai wannan, akwai tazwir na intikhabat. To wannan tsarin duka tsarin waye? Tsarin wani ne, dokoki ne ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya da suwa da suwa, manya-manyan a kabira mujrimi na duniya suka hakkama wa mutane cewa dole dole idan za a yi tahiya ga tsarin da za a ta yi a kan shi. Su suka halice mu, ƙasar da muke sama su suka halice ta, oxygen ɗin da muke shaƙa, ruwan da muke sha, arzikin da muke tsururta, nasu ne? Na Allah ne. Ubangijin da yake da kowa yake da komi sai ce bayina ga shari'a da za ku rayu a kanta. Sai ɗan ya zo ce a shi da bai da komi. Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Shi ma bawa ne, bal hasali ma kai kahi shi, saboda kai musulmi ne, shi kahuri ne. Bambanci mai girma tsakanin kai da shi, ba ɗaya kuke ba. Amma ce ai doka kaza, doka kaza, doka kaza, daga ai ta karanto artikuloli masu yawa masu suke cike da rudu da hayaniya, a zo a kan wata gaba a kasa matsaya guda. Da adam ya yi su kuma ya dora dan cewa duniya dole sai an ta akan wani tsari. Wanda ya ce ai na Allah, sai a ce a yana so ya tada zamani tsaye, saboda Allah wake so ya tada zamani tsaye? Shi wanda ya dan duniya kuma yake so dole sai ya haka mutane sun ta akan wannan tsari. Ka duba ƙasashen duniya nawa wanda aka rushe su, aka ruguza su, aka zubda duk wani tsari da yake cikin su. A dalilin mi? Wai a dalilin babu tsarin demokuraɗiyya a cikin su. Yanzu an ɗauko tsarin an sa musu, wani sun shiga cikin tsari na hurriya, suna da yanci, suna da kaza. Ƙasa nawa aka rushe akan haka? Ga nan kusa kusa Libya, ƙasa ce yanzu a yau da ake ciki a kaɗan akwai shugaban ƙasa guda biyu a cikinta, akwai shugaban ƙasa guda biyu a cikinta. Amma a dawa ƙarƙashin jagoranci guda ake ta aka haifar da rudani, wasu yanki 'yan daba, wasu yanki 'yan waye, wasu 'yan yanki kaza. Yanzu wani shi tsarin da ita duniya take so a tai akai. Su Amurka suka zaburo, su Faransa, su wace ce, aka zo aka yi kace-kace da ƙasar, aka kashe shugaban, aka ɗora duk abin da za a ɗora, kuma yanzu an tahi an bar su da hayaniya, kuma arzikinsu ake tsororta. Tsarin demokuraɗiyya kenan, ga tarkace da yake cikin shi. Kaga sandika ba ƙaramin matsala ba ce ba, an tabbasa haka ne, saboda shi wanda yake ɗan sandika yana ji shi yana ma kan ƙasa gabaki ɗaya, yana kan shugaban ma. Da haka duk wani kwamiti da aka yi, mu fahimci abin da ke cikin waɗannan tsarin fa, kamar tsari ne wanda yake cike da tarnaƙi. Yanzu kuka gungu kaza, a ce kuku ne masu kula da wannan anguwa, za a ce to su 'yan sandika 'yan wuri kaza. Haka kawai ana aiki a ƙasa, ko gwamnati yana aiki hawa manya za a yi aiki kaza, ba abin da kuka sani a cikin tahiyar nan, sai ku to ku ta ƙara cewa ai haƙƙin wane ne an toye shi, haƙƙin wace ce an toye ta, sai ku aihuwar da ni rudani. Su kuma ƙasashen waje dama abin da suke so kenan. A yi haɗaka ta 'yan jarida, ko sai a ce sandika ta 'yan jarida, kullum a yi ta ihu akan kunnuwan mutanen da kawai surutu ne suke, kuma mafi yawancin labarun ba a kan ƙa'ida ba suke tahiya, su da kansu sun juya su ake. Wannan wani abu ne wanda yake sananne. Akwai wani ɗan jarida da Malam Muhammad Awwal Albani na Zari, Allah ya mashi rahama, yake ba da labarin shi cewa an ba shi wasu labarai ya karanta. Yana cikin wanda aka ɗauka aka kai ƙasashen wannan ya kira shi da suna ƙasar shi suma Birtaniya. Da aka ɗauko aka ba shi ya karanta, ce a shi bai karanta wannan ba. Aka ce to sai dai kamar aikin da ya ce ana bari, ya komo Zariya ya zauna. Labarai ne za a riƙa baku wanda mafi yawancinsu ba haka nan ba ne ba, kuma su ne a ƙasashe daban-daban sai ka an tauye haƙƙin faɗin albarkacin baki. Wa me haƙƙin albarkacin baki? Wa saka? Kawai rudani a aifar da disorder a cikin ƙasa.
Har a riƙa kamar wani fitina, kamar tashin hankali ko kaza ko kaza. Yanzu ka duba 'yan jaridan da suka point de presse wannan da prime minister ya shekaran jiya, wannan jarida yana zabure zabure cewa wai ya yi tambaya ba ba shi amsa ba. Kai, ba tsarin shugabanci addini ba haka nan ba ne ba, ba haka nan ba ne ba. Shugaba shugaba ne kawai. Dan ka ɗauki wani kwali na cewa kai ɗan jarida ne, bakka da ‘yancin da za ka zo ka sa shugaba gaba ka yi abin da kai kake so kaiwa. Kuma dole amsa tambaye da za ka sai an baka amsa. Kuma ana sharhin abubuwa da yawa ta hanyar maganganun umala ne yake, kamar aiki ne suke ma wasu. A zuwa kara maka mikro, an baka san me kake ba, shikenan sai kai ta zuba. Daga wannan zuban da kake, daga nan za a fasarta sai kare ƙasar ka gaba ɗaya, kuma ya shiga haka ne tak, ana ɗaukar mataki akan ka haka nan ne kawai. Shi yasa wani ɗan jarida, wani wane ne da sauransu, tsare-tsare ne, sandika kaza, sandika kaza da waye, ƙarƙashin tsarin demokuraɗiyya. A yau an kai matakin da waɗannan mutanen sun kyamatar wa mutane har a cikin zukatansu. Mutane ne musulmi, amma an kyamatar muku da shari'ar Allah, jima kuke kamar wani tashin hankali ne ko fitina ce. Saboda da aka yi aka caccaki abin kuma ta kafafen waɗannan sadarwar da 'yan jaridan da 'yan wane da 'yan wane ne, a yi ta abubuwa, a yi ta kawo su wanda suke nuna cewa mutane su kyamaci abin da yake na Allah ne. Yaƙi ne ake na ƙwaƙwalwa, kuma an yaƙi ƙwaƙwalon mu tas, an burkita mu daga abin da yake na daidai, an ɗora mu kan hayaniya. Sai ga mutum kawai gashin ɗan ruɗu ne, ba abin da ya sani, yana tsammanin ya waye, yana tsammanin shi kaza ne, alhali banza ne shi, ba abin da ya sani. Miskini abin tausayi. Da haka mutum ya yarda, dole ne kuma a gare shi ɗan musulmi ne, cewa shari'ar Allah ita ce shari'a. An tilasta maka kana kan tayi akan wani tsari, wannan Allah ba zai kama ka da laihin abin da ba za ka iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kuma addini baka daman ka tada tarzoma ba a iya lokacin da abubuwa ya zamanto babu abin da za ku iya yi akai, abin da za ku iya yi. Manzala sallallahu alaihi ya zama a garin Makka shekaru, amma ga Ka'aba a cike da Ka'abu da gumaka kewayenta, su Hubal, su Latan da kake ji ana hodi, duk kuma gumaka ne ga sana a gindin Ka'aba. A ba su ce ba bari su yi kundun bala da kai ba wanda ya saka. Abinda za ka iya kai, abinda ba za ka iya ba Allah ya san ba za ka iya ba. Malaci annaqidul khamisu, abu na biyar wa daga cikin abubuwan da suna iya warware, wasu ke warware musuluncin mutum, man abghadha shay'an, mutumin da ya kyamaci wani abu, mimma ja'a bihi rasul sallallahu alaihi wasallama, daga cikin abin da manzon Allah ya zo da shi, walau amila bihi, ko da ya aikata. Kaji shari'a kaza kawai a cikin zuciyarka bata maka ba, subhanallahi, kana kyamanta, to wannan kufrun, kafirci ne, kafirci ne. Dole ne ka buɗe zuciyarka ta zama to tanshare akan duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, dole zuciyarka ta amshe shi. Amma idan ka nuna kyamarka akan abin, har kana gama kaman wani takurawa ne, to wannan iya ɗaya daga cikin abin da zai iya fitar da kai daga cikin musulunci. Allah kare mu. Ubangiji subhanahu wataala ya ambata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan abubuwan da ya zo da su na shari'a, ai ba daga gare shi ba ne ba, daga waye? Daga Allah ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sannan kuma ko da mutum ya aikata, zaka samu mutum la'alla yana kyamar abu kuma ya aikata shi. An samu munafikai sun yi haka ko? Da su ake sallah, a kuma suna son sallah, a habu sallah suna kyamatta. To haka duk mutumin da zai kyamaci wani abin da yake a cikin addini, yake shari'a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, to wannan abin yana barazana ga imanin mutum. Dole ka ji zuciyarka ta amshi wannan abin. Allah ba mu labarin munafukai, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Suna zuwa su ce mun shaida kai manzon Allah ne. Za su faɗi da bakin su. Allah ce wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Lalle tabbas Allah masani ne game da cewa kai manzo ne, manzon shi ne. Amma kuma a daidai lokacin da wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun, Allah yana shaidawa munafukai makaryata ne. Da suka ce innaka la rasulullah, bakin su ne faɗi, zuciyarsu bata yarda ba. Yubghidun, suna kyamar haka. To kaga duk da sun faɗi, amma wannan ba zai tsiratar da su a wajen Allah subhanahu wataala ba. Saboda me? Saboda zuciyarsu tana kyama.
Allah ce wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul qalu hasbuna. Idan ka kiraye su cewa ku zo zuwa ga abin da Allah da manzo suka zo da shi, sai ce a mu abin da uwayenmu da kakanni suka zo ya ishe mu. Ko kuma a wata aya ta da Allah ke cewa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Zaka ga munafukai suna kaucewa, iya kaucewa, kuma suna ƙoƙarin hana wanda za su zo su zo akan su yi imani. To haka kafirci ne mutum ya nuna cewa yana kyamar abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wa qawluhu kufrun, maganar malam da yake cewa duk wanda ya kyamaci abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wannan abin kafirci ne. Allah yake cewa zalika bi annahum karihu ma anzalallahu. Abin da ya faru shine su waɗanda suke kahure sun kyamaci, suna fusata, suna nuna ba sa so game da abin da Allah ya saukar. Fa ahbata a'malahum, Allah sai ya ruguje aikin su gaba ɗaya. Ashe duk wanda zai kyamaci abin da manzon Allah ya zo da shi, to wannan mutumin Allah zai ruguje aikin ka. Allah kare mu. Da aya da makaranta dazu, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Daga cikin abin da za mu kalata ƙarƙashin a ƙiyayya game da abin da Allah ya safkar, mutane kala biyu ne, na uku su suke kan daidai. Kala na farko su ne al-kuffaru al-asliyun, asalin kahurai. Idan aka kira su zuwa ga Allah su ce a hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana. Allah ce awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wala yahtadun. Tare da uwayen nasu wala ya'lamuna shay'an, ba abin da suka sani, wala yahtaduna, babu wani burbudin shiriya tare da su. A ce maka bi Allah, ka bi manzan Allah, ana maka magana manzan Allah kana cewa uwayenka da kakanninka, su uwayenka da kakanninka. Idan ana magana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kowa saurarawa yake, ba maganan uwayenka, ba maganan kakanninka, ba maganan wane ne, a saurarawa za ka yi kawai, kuma ka yi aiki da abin da ya ambata sallallahu alaihi wasallam. Kenan ka so na farko daga cikin da suke kyamar abin da shari'ar manzan Allah su ne kafurai asali. Kaso na biyu su ne munafukai. An haɗi da baki, an aikata wasu ayyuka, amma kuma zuciya me ba ta yarda ba, zuciya ba ta yarda ba. Wanda shi wannan rashin lahiya ce wadda har Allah yake cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, a can ƙasa ƙasa suke a gidan wutan ma. Allah kiyaye. Saboda ana bayyana cewa kamar ana tare, hali ba tare. Kaso na uku su ne wanda suke marabauta, su ne masu imani, imani na gaskiya. Me suke yi? Su fa yuhibbuna, suna son ma anzalallahu, duk abin da Allah ya sabkar. Shi na lace innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Allah ce wa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne marabota. Allah samu a cikin su. Kenan dai daga cikin abubuwan da suke iya zamantowa ƙalubale ga musuluncin mutum, mutum ya riƙa jin cewa yana kyamar abin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wani lokaci jahilci na ka haka, a ce maka manzo Allah ce, ka ce kai mu abin da ba haka ake yi ba. A wannan jahilci ne. Sannan idan ka sa abin da kake hakikatan zai iya sa ka bar musulunci. Duk abin da manzo Allah zo da shi dole ne a gare ka yi imani da shi. Aiki kuma ka tashi tukuru gurgurdan da zaka iya, fattaqullaha mastata'tum. Annaqidu sabi' as-sadis, abu na bakwai, malai yake cewa man istahza bi shay'in min dinillahi aw thawabihi aw iqabihi, ya ce kafara. Duk mutumin da ya izgili da wani abu komin karantan shi a cikin addinin Allah, ko wani aikin da aka nuna cewa ladan shi kaza ne kai izgili, ko kuma wani abin da aka ce uqubar shi kaza ce kai izgili, kufrun, wannan abun kafirci ne. Duk abin da ya tabbata da cewa addini ne to baya halatta a gare ka kai mi ka izgili. Mali cewa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan wannan magana Allah yake cewa qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Wai tambaye su, faɗa musu cewa abillahi, yanzu da Allah ne, wa ayatihi, da ayoyin shi, wa rasulihi, da manzan shi, kuntum tastahzi'una, kuke izgili. Allah ce la ta'taziru, karku ka hamzarin komi, kad kafartum, haqiqa kun kafirta, ba'da imanikum, bayan kun yi imani. Wannan gaba tana daga cikin gabbai wanda a yau zaka samu haka yana maimaituwa a cikin awsatul muslimin.
Gashi na aiki na tabbata da sunan cewa addini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'umma, sai mutum ya riƙa izgili yana ga kaman wani yama. Kaga na a nan me yake cewa? Man istahza'a, al-istihza'u yakunu bil lisani aw bil ishara, ko kai izgili da halshenka ka aibanta mutumin da yake kan sunna, ko kuma kai ishara, kai nuni. Jis a ha'ula imanna Allahu alaihim min bainina, yanzu waɗannan ‘yan kuci ku ba mu su ne za a ce wai su ne wai mutanen Allah a tsakanin al'umma. Ko kai ishara ko ka faɗi da halshenka bi shay'in. Kaga shay a nan ya zo a matsayin mi? Nakira. Ita kuma nakira fi siyaqi sharɗi tufidul umum. Shay'in ko ma menene, duk abin da ya tabbata da sunan cewa abin nan addini ne, sai kai izgili akan wannan abin, to wannan abin zai iya zamanto maka barazana ga musuluncin, ka bar musulunci. Kan lihiyati, misali izgili da gemu, ka ce ɗan akuya, ko ka ce wane ne, ga sana abubuwa da dama da ake wani, ko rishin kumya, a ce rishin kumya ne, babanka da gemu, kai da gemu, ka ji wani fiƙihun shaidan wa. So ai tun da ya huto magana ta riga ta gari, lokacin ya tsaya yi babu wasu shekaru kawai in ya huto shi gina magana ta gari. Idan ya huto dole ajiye shi. Izgili da wannan abun izgili ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda manzala shi karantar da wannan addinin Allah ne. Duk yanda kake ganin shi cewa dan kaɗan ne, to wallahi yana isa ka bar musulunci. Izgili game da abin da ya tabbata daga manzan Allah addini ne, kai izgili da wannan abun komin karanta shi, wallahi zai hudda ka daga cikin musulunci, saboda ƙaryata manzan Allah ne. Manzan Allah ba kayan wasa ba ne ba, manzan Allah ba kayan yi ma izgili ba ne ba, shari'ar Allah ba kayan yi ma dariya ba ne ba. Tamam, misali mutum ne gashi nan gemun ya hutu amma kuma yana aske shi, wannan tsakanin shi da ubangijin shi. Aske gemu laihi ne, aske gemu laihi ne tsakanin shi da ubangijin shi. Allah ya ga dama ya azabtar da shi akan haka, ya mushi uquba, Allah ya ga dama kuma ya gafarta mishi. Amma da kai shi ya san cewa ya saba umarnin wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce auful liha waffirul liha. Manzo ya ce ku cika gemu, ku bar gemu, ku riƙa rage gashin baki. Wannan shine karantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka samu wasu shaidanu suke ce ai al'adar Larabawa ce. Wace maka al'adar Larabawa ce? Ko da al'adar Larabawa ce, daga inda manzo Allah ya ce auful liha, ku cika gemu, ya zama addinin Allah. Ayyuka da yawa akwai in haka zaka yi zaka ce al'adar Laraba ne. Ba suna hajji ba a lokacin jahiliya? Ana aikin hajji, suna dawafi uryanan, a tsirara suke dawafi. Ce kayan da aka saba ma Allah da su bai kamata a zo ɗakin Allah da su ba, sai su zir aka suke dawafi. To aikin hajji addini ko addini wani ba? Addini ne, saboda manzon Allah ya zo ya tabbatar da shi. Da haka ko da aiki ne wanda Laraba suna a jahiliya, sai manzon Allah ya zo ya tabbatar da shi, to ya tashi daga matsayin wancan, yanzu addinin Allah ne. Da haka to duk abin da ya tabbata da sunan addini, idan mutum ya yi juhudin shi, ka musunta wannan abin, to wannan abin kafirci ne, komin karantar shi. Hatta hadisu zubab, hadisin kuda da manzon Allah yake cewa in kuda ya fada cikin abin shan ɗayan ku ga yanda zai ya nutsa shi, in ya fada kar ka cire shi, a ka nutsa shi, ka sa lidde ka tsoma shi, ko ka sa yatsanka ka tsoma shi, sai so sai ka hudda shi ka yadda. In ka ga zuciya ka tana iya sha ka sha, in baka iya samu wanda yake iya sha ka bashi ya sha. A wancan lokutan wasu sun kafirta dalilin wannan hadisin, suka ce me hikima ya faɗa kuma a ce a ƙara nutsa shi. Suka izgili, suka bar addinin Allah. Yanzu yau da goben rayuwa, ɗan adam Allah ya kai shi wani mataki na bincike, sai gano dirasa da aka yi akan ashe fiffigen ɗaya na ɗauke da cuta, ɗaya iya ɗauke da wanda kamar shi ne maganin wannan cutar da fiffigen ɗaya ke ɗauke da shi da izinin Allah. Fiffigen ɗaya iya ɗauke da virus, wanda kuma acid ɗin da yake kashe wannan virus ɗin iya cikin fiffigen ɗaya. Sai manzo Allah ya ce ka nutsa shi, kuma manzo Allah ya ce dan keta mafi yawa in zai faɗa yana faɗa da mai cutar ne. Kenan kai Kakan tsafta, in ka ce bari ka hudda haka kai tsaye ka sha, ka sha makanka wannan guba. Ya sai da aka zo aka haɗi a haka, ai kimiyya an yi bincike an yi waye, a to sai ba shikenan. A lokacin an yi imani, an yarda, kuma an gano hikimar. Matsala ce. Kai musulmi, wai da aka ce maka ayar Qur'ani ta ce kaza, baka samun gamsuwa da nutsuwa. Aka ce maka hadisi manzo Allah ya ce kaza, baka samun gamsuwa da sai an ce maka a ai an yi wani bincike ma an gano kaza. Binciken kimiyya, manzo Allah ya faɗi baka yarda ba, Allah ya faɗi baka yarda ba, ko kuma kana wani inda inda, ko kana shakka, ko kana kimiyya, ko ya gane ko kai ya gane, can matsala shi ce. Duk abin da ya tabbata manzo Allah ya faɗi, wallahi mun imani da shi. Wannan kuma shine imani. Kuma baya halatta a gare ka ka musunta. In ka musunta to zaka iya barin addinin Allah. Wannan shine haƙiƙanin son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba zaman to baka riƙa dora hadisa a sama ma'aunin hankalinka, ka ce hadisi kaza, a wannan za ta yi da shi, kai wannan ku ajiye shi a gehe, ya za a yi a ce kaza. Subhanallah, Allah kiyaye. Qul abillahi, ka faɗa musu wai shin da Allah ne da ayoyin Allah da manzon Allah kuke izgili? To kar ku kawo hamzarin ku, kun kafirta. Wannan aya ta sabka a sababin nuzul na wannan ayar, rawa Ka'ab ibn Malik. Ka'ab ibn Malik yake cewa nazala nafarun min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi janibina. Wasu daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an huta zuwa wata yaƙi, sai suka safka a wani waje. Daga cikin waɗanda suka fito daga Madina akwai munafukai. Sai munafukai suke cewa wallahi innahum arghabuna butunan. Kun ga waɗannan sahabban, wallahi sun yi kowa katon ciki. Wa akhshana inda liqa, sun yi kowa tsoron haɗuwar abakan gaba. Wa ad'afuna quluban, sun yi kowa raunin zukata. Kai, waɗannan maganganun suka faɗi kasamtattun kalmomi akan sahabban manzon Allah, so suka faɗi su munafukai. Sai Allah sabkar da wannan ayar. A ɗaya daga cikin sahabbai ya ji su, sai je kewa manzon Allah labarin cewa ga abin da suwa ne suke faɗi. Ɗaya daga cikin su zo yake bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har kawai tana fitar da jini cewa ai wallahi ba mu haɗu wannan ba, ba abin da muka faɗi. Sai alaman wahayi ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sabkar mishi da cewa wala in sa'altam, in ka tambaye su ma za su ce ai innama kunna nakhudu wa nal'ab, ai muna dan kukkutsawa da cikin magana, muna dan wasanni, ai zolaya ce ake yi. Allah ce to faɗi musu, tambaye su kuma abillahi, yanzu da Allah ne da manzon na Allah da Allah in ne ya zama abin izgili. Allah ce kar ku ka hamzarin komi, kun kafirta bayan in ba kun yi imani da yanzu ku kafire ne. Ashe izgili game da abin da ya zo a cikin littafin Allah ko hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to wannan abu zai iya hudda ka daga cikin musulunci. Fa'idodin da za mu iya kalata ƙarƙashin wannan ayar: wujubu ihtirami wa ta'zimillahi azza wa jalla, wajibi ne mutum ya girmama Allah mai girma da buwaya. Sannan kawo tasgaro ko na ƙasa a cikin al'amarin Allah kafirci ne. Wajibcin girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, rena manzan Allah ko kuma ƙin aiki ko kuma rishin yarda da abin da ya zo da shi na shari'a, wannan shi ma kafirci ne. Wajibi ne kai girmama shi, wajibi ne abin da ya huɗu kai aiki da shi, wajibi ne abin da ya kashe da ka nisance shi. Sannan kuma abu na uku, wajibi ne ka girmama ƙur'anin Allah. Rage mushi darajar shi, wannan shi ma kafirci ne. Haka kuma wajibi ne ka girmama sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kaga su aka faɗi magana akan su, akan sahabbai ko? Allah sai yake cewa wai da Allah ne da manzan shi da ayoyin Allah kuke izgili? Kar ku ka hamzari, kun kafirta. Ashe izgili ga sahabbai miye? Kafirci ne. Allah kare mu. Annaqidu sabi', abu na bakwai daga cikin abubuwan da suke warware musuluncin mutum shine as-sihru, wa minhu as-sarfu wal atafu, faman fa'alahu aw radiya bihi kafara. والدليل قوله تعالى: وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. Gaba ta gaba ta bakwai ita ce sihiri. Idan ka ce sihiri, ibaratun amma khafiya wa laqufa sababuhu. A harshen Larabci idan suka ce sihiri, suna nihin duk abin da yake ɓoye zai siɗaɗo, sai ɗan adam ya ji abin a jikin shi, sai ka ji control ya fita daga hannunka. Eh, ka fara wasu surutai ko kana aikata wasu ayyuka a dalilin sihirin da aka maka. Allah kare mu. Idan aka ce sihiri a shar'ance, Suka ce shine wani kulle-kulle da za a yi, da wasu karance-karance da za a yi, da wasu kalmomi da za a haɗi irin na sihirin, da wasu rubuce-rubuce da za a yi irin na sihiri, wanda za a yi shi a kan a aika zuwa gangan jikin mutum, ko zuciyar shi, ko hankalin shi, ko harakan da ya shahi kasuwar shi, ko na makamacin wannan. Sannan kuma sihirin na lahu haƙiƙa, haka nan ne in an yi shi yana iya yin tasiri da ikon Allah, yana iya tasiri da ikon Allah. Daga cikin kalan sihiri akwai wanda ke kashewa. Za a aiko maka wasu ƙwanƙwamai, sai su zama to maka sababin mutuwa. A aiko maka yasin mai dabaibayi, ko alhamdu mai tarnaki, ko mai da baya da baya. Ga sanan da abubuwa da yawa ana yi, wani ana ga kaman wani addini ne. Daga cikin shi akwai wanda yake sa mutum rashin lahiya, ya zama to kawai rashin lahiya ya same ka muzmin. A gama binciken likita da za a yi kaf, ba iya gane komi, sau da mai gane cewa ya kasa. Wani abu ne kuma na daban. Shi ne za a ce maka ana allura akwai kamar wani abin da yake shiga yana wuta, ko kuma akwai wani abu a cikin abu, amma an ga kasa detectan mi abin, ba iya. Rashin lahiya. Sannan kuma ana yin shi ta ɓangarori daban-daban: harakan aiki, harakan zamantakewan yau da gobe, harakan da ya shahi kasuwa. A cikin abubuwa daban-daban ana yin sihiri. Allah kare mu. Sihirin na anwa, kala ne daban-daban. Shi ne mala ya ce wa minhu, a cikin kalan sihiri akwai as-sarfu. Idan ka ce as-sarfu shine kawarwa, a kawar da kai, a kawar da hankalinka, a kawar da tunaninka. At-tafriqu bainal mutahabbaini, a raba tsakanin masoya guda biyu ta hanyar me? Ta hanyar sihiri. Sai a raba pat, mahaifi ne da ɗiyan shi, a miji ne da matar shi, a abin da ya shahi mai gida ne da yaron shi. Ana yi da dama, mutane fitinannu suna da suna abubuwa. Shi yasa wajibi ne a gare ka kada karanta azkar, saboda ka daka kanka da kanka. Duk wani hayaniya da zai zo, kana da mi? Kana da jihazul mana'a, ai kana antivirus. In ya zo bayan da za a iya shige ka, yana zawwa zai samu kariya, ya ka samu kariya daga mai ba da kariya wanda shine Allah subhanahu wataala. Amma saboda kasala da raunin mi? Raunin tunani, kaga mutum ya kasa karanta azkarus sabah, ya kasa karanta azkarul masa, ya kasa karanta azkarun nau, haka kawai yake saka yau. Daga duk hayanin da aka turo kawai ya zo kai tsaye zai shige shi. Allah kiyaye. Duka ƴan mintuttuka ne. Ka karanta ayatul kursiyu, ka karanta qul huwallahu, ka karanta qul a'udhu birabbil falaq, birabbin nas, zaka samu cikakkar kariya daga Allah subhanahu wataala. Allah zai kare ka. Idan Allah ya kare ka, ba wanda ya sai cutar da kai. Duk wanda ya baka kariya in ba Allah ba, aikin manza ne hallau. To wannan sihir na at-tafriq, araba, shine as-sarf, araba tsakanin mutane guda biyu da suna tare da juna, ana yin shi ta hanyar mi? Ta hanyar sihiri. Sannan mala ya ce wa minhu, daga cikin shi kuma akwai wal adafu, sihirin hadawa. Sihirin me? Hadawa. Ai aljam'u bainal mukhtalifain, abubuwa ne daban-daban guda biyu sai a zo hada su, ko namiji ne da mace sai a zo a yi al'adaf, sai a hada su. Shine attiwala, shimi da ake ce harshen samari, ko a ce an yi shimi an hada su. A je a ga mai sihiri, mai tsubbu, mai wane ne ya hada su. Wannan hada ne zai sihiri ne, kuma sihirin na za mu zo mu ji kafirci ne tsal, kowaye shi, kowaye shi kafirci ne. Amma saboda shedan wasa da yake da hankalin mutane, sai zama to malamin da zai karantar da kai addini shi zai maka wannan hayaniya. Ina maganar malamta, mutum ya bar musulunci? Babu. Nassi ne na addini, ƙur'ani ne da hadisi, za mu zo mu ji iznillah. Don haka wannan sihirin, faman fa'alahu, duk wanda ya yi shi, aw radiya bihi, ko kuma ya yarda da shi, Kafara, wannan mutum ya kafarta. Ba a ce ba wani ko wani ba, aiki ne gashi nan, riga ce mara wuya. Yawa, duk wanda ya sa ya ji ta zauna to shi ne, ba wani zai maka alƙalanci ba, kai za ka ma kanka da kanka. Sihirce-sihircen da ake a tsakanin al'umma na rashin tausayi da zalunci da ha'intar al'umma da sabke al'umma daga manuwansu. Haka kawai mutum yana kasuwa sai a zo a mai sihiri, wani ya riƙa raba dukiyar, wani ya kasa kontrolin me yake shiga me yake huta. Mashur, an mashi sihiri. Ko kuma aikin gwamnati yake an mai sihiri, yau ya bar aikin nan, an yi an kada an raya ya ta yi aikin ne kawai ya gagara. Duk ma wanda yake so a yi fitina da shi tsakanin shi da shi, to yi mashi magana wannan aikin. Ko a yau akwai irin waɗannan abubuwan a cikin al'umma, a yau suna faruwa. Suwa suke yin su a cikin al'umma? Suwa suke irin ayyuka? Bokaye, malaman tsubu, 'yancin kare. Mutum ya shahara da sihiri kawai, mutum hatta gama yake. Wasu kaso na mata take a riƙa cewa wacce ai ba a taɓa ta, za ta yi bayani. Akwai lokacin aka ce ranar ƙin dillanci ko ranar da rigar sarki ta ɓace. Eh, wasa ya alamun lazina zalamu ayyamun qalabin yanqalibun. Sara minti nawa ya cika kenan? Dai abin da ya shafi sihirin nan, insha Allah ta'ala akan shi za mu tashi, saboda cuta ce wadda ta dami al'umma. Kuma wallahi wajibin mutum ne ya riƙa karanta azkar ɗin nan saboda ya samu ya kare kanshi. Allah baka kariya. Kana nan kana cikin harkar rayuwar, kana fama ya za a yi kai kaza, ka gyara kaza, ka daidaita kaza, harkar rayuwarka ya tafi, imanin ka ya tabbata, ka tabbatar da abubuwa a cikin rayuwarka. Kawai wani dan hayaniya daga gehe sai kuma wani hayaniya a kanka, gaba ɗaya ya daburta maka lissafi kwata-kwata, a raba ka da hankalinka. Tun nawa suna yawo sihiri aka musu. Zalunci ne mai girma wallahi. Babu wani za mu zo mu je hukuncin da Umar ya ɗauka akan masu sihiri. Ce duk inda aka kama mutumin da ke sihiri, ya tabbata yana sihiri, ku kashe shi. Allah shi kan Malam Jafar yake cewa, ya ce da mai sihiri guda ɗaya ya zo cikin al'umma, ya ce wallahi gwanda a buɗe gidajen giya 100, saboda shi wanda aikin sabo iya na matsayin shi na musulmi ko, amma da sihiri ba ya bar musulunci. Aikin sabo kuma Allah ya ga dama sai gafarta maka, ko baka ba? Amma sihiri wa shirka, Allah ma kan shi alƙawarin bai gafartawa. Allah kare mana imanin mu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا واغفر لابائنا، اللهم اصلحنا واصلح ذريتنا. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.